A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Azamaniyyati min ilayka sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan zakirai da sha'irai da 'yan ƙananun almajirai irin mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sallah. Da fatan an yi sallah lafiya. Ta Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya sa muna da rabon ganin na baɗi. To masha Allah, 'yan uwa, ga wani babban sirri, babban laƙani. Aiki ne na farraƙu. Na firraƙu saboda na ga lamari na rayuwar dole akwai abubuwan da suke taruwa su yi yawa wani sa'in dole sai mutum ana ba da wannan ɗin. Duk da 'yan uwa sun yi magana a kai insha Allahu. To shi wannan aiki na farraƙu da ake yin sa. 'Yan uwa dai zan dai ɗan yi jan kunne dai a kai. A dai ji tsoron Allah in dai ba a kan wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. To gaskiya kar a yi wannan aiki. Dan shi wannan aiki nan take yanke ne cikin yardar Ubangiji. To shi wannan yadda ake wannan aiki na farraƙu. Shi wannan sai ka yi bacci ka tashi. Idan ka tashi wannan yawun bakin naka kar ka tofar da shi. Kar ka tofar da shi. Akwai wannan ayar falfariƙati farƙa ɗin nan. To ita za ka samu, za ka yi wurdinta 331. Idan ka tashi, kana tashi a bacci kawai ka fara yin wurdin falfariƙati farƙa, Allah ka raba kan wane da wane ko kuma wance da wance. Falfariƙati farƙa haka kana yi duk ɗaya in ka faɗa za ka ce Allah ka raba kan wance da wane ko kuma wane da wane. Gashi nan kana yi har sai ka yi 313 ɗin in sha uku. In sha Allahu. Sannan idan ka kammala wannan wurdin, yadda za ka yi, ana yin wurdin wa zalalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Sai ka yi shi ɗari ba ɗaya. In ka yi shi wannan ɗari ba ɗaya in sha Allahu a samu kwana uku ana yi. To in sha Allahu 'yan uwa za a yi mamaki, matuƙar mamaki na gaske. Indai wannan aiki ko jiya akwai bawan Allah da ya yi wannan aiki ya ba mu labarinsa da na ba shi.